Sayyidul wujud haske na rayuwa, mai gyara rayuwa ya ɗauke damuwa. Wallahi da san kashi ke ban nutsuwa, burinmu yana cika da kai ne tsanin hawa. Ya mai shafar idan makaho take ya gani, mai raya mamaci da kai ni wa zan gani. Yara hatilar wayi kai za ka tsaya mini, kowa ya wuce ni inda kai bani da razani. Cuta ta san ka ta riƙe ni marar magani, zafin rashin ganin ka shi ke ta da ni. Ya shugaba kiran izo ko ba sannadi, ni ban biɗa ga wani kai na sani wahadi. Ba na roƙo ba na bara gun wani sayyadi. Ya kasu malwara mai kyauta mara adadi, ya masu akwai ga mai nema na ta kula kuci. Ku yi mar kyautar ku wanda ba ta biɗar lokaci. Na so ka rasulu sanda ban masa kwatankwaci, raina fansa gare ka furci mai tabbaci. Kowa zan so bayan ka ne ba zai kai ka ba, kowa na yaba cikin ka ne ko ba a ji ka ba. Ni ban taɓa san mutum da ban gan shi da san ka ba, ni ban taɓa bin hanyar da ba ta zuwa gunka ba. Ba na taɗi da wanda bai nuna da san ka ba, ba su san ainin ba zahirin ma ba su san shi ba, ba su gane Ahmadin ina aka same shi ba. Komai su faɗa ba za su canza ma san ka ba, sun ce ban kai ba kai ni to ɗaha Muhammadi, sun ce ban iya yabo ba lamun can amjadi. Ka tsaya min ya rasulu duk juyin zamani, ka tsare min rayuwa cikin ka ka tadar da ni. Duk kullum makiya da sharri ka hayar da ni. Ni na yi tawassuli da Fatima da Imam Ali, komai a gurin kana da sauƙi ya Munzali. Ka daɗa min sutura wadata ya mukammali, ƙara tsaron lafiya ka daidaitan fasali. Makiyan mu ka sanya kinmu ya zamo musu ajali. Dan Ahmadiyar wa ɗan Ali na yi tawassuli, dan Ahmadiyar wa ɗan Ali na yi tawassuli. Dan Ahmadiyar wa kan wadata ni da hankali, kai man kashafi in ganka yaɗa hamu bajali. Ka kira ni Madina in ziyara sirkin Ali, na san ko ban da shi da kace zan tozali. Dan Allah rasulu ka kiran na rasa hankali, ruhina na Madina ka kira ni mukammali. In dararo wanda bai da kowa in ban da kai. Na baka rayuwa ya sayyadul wara ka ɗauke damuwa. Na baka rayuwa ya sayyadul wara ka ɗauke damuwa. Na baka rayuwa sayyadul wara ka ɗauke damuwa. Ya wanda akwai shi ba kallon sa zahiri, sai dai ruhin da aka raya shi da zikiri. Mai tabbata rayuwa da mutuwa ƙura nazari, ka haramun waridin yaban sirrin samuwa. Na baka rayuwa ya sayyadul wara ka ɗauke damuwa. Kai ta salati ga garkuwar kaunu farin gani, sai dilla ka wani mai yi wa cuta magani. Ka sako ahalan gida sahabbai suke ganin sirrin Allah a zahiri baya ɓoyuwa. Na baka rayuwa ya sayyadul wara ka ɗauke damuwa. Kuɗi Tijjani Ahmadul Farad mazanjiya, barhaman ya su gausu ka cinye duniya. Ya Ahmad Yarwa fitilar haske duniya, Maula Shau manza sirrikan na sha da yawa.
Masoyi fitilar gani, suturar ruhi, tsumin jiki, kai ɗaya ne gwani. Kowa a cikin kake ta nema ya adini, mun tabbata sanka ne yake canjin rayuwa. Na baka rayuwa ya sai ya tilwara, ka ɗauke damuwa. Wa zan so sama da kai ma'aiki? Ban gan shi ba. Wa zan nema a gunsa in kai baka bani ba? Kayan Allah kayan ka ne, bai mageji ba. Ba dan ka so ba dan adam ba zai samuwa. Na baka rayuwa ya sai ya tilwara, ka ɗauke damuwa. Duk wanda ya ganka Rabu ya gani ba tantama, jasadin Allah tajalliyati da kai aka gama. Allahu Muhammadar Rasulallah ragama, ka shiga zatinsa ya shige ka, ba kwarabuwa, ba kwarabuwa. Ya al'amarin Ubangiji ba ka ganuwa, sai fullahin nabiyu mai canjin rayuwa. Ya mai miƙar da tankwararre mahayarawa, farin Allah cikin ka komai ke samuwa. Na baka rayuwa ya sai ya tilwara, ka ɗauke damuwa. Bawanka yake bara a ƙofar ka, kasan da shi, kai ne mai shi ka bani, kai min ta goma shi, kai min domin Imam Ali na yi riko da shi, kyauta mai zaburar da jasadi ta barrawa. Na baka rayuwa ya sai ya tilwara, ka ɗauke damuwa. Mai za na faɗa a kanka wanda ba a faɗe shi ba, a cikin furci na so da alam ba su san shi ba, kuma kai mini tambari na so ko ba a ji ni ba, in kai ka ji ni ban biɗar ainihin yewa. Hikimar Allah a so ka an kare damuwa, ko da ibada ko babu so na sa ‘yantuwa. Mai so ya kusanci Rabu ga ƙofar saduwa, ko kun fa ya kunu kai kake ba ta kasantuwa. Ya annabi garkuwa, ya sai ya tilwara, ka ɗauke damuwa. Zan so ka bani kariya kowane lokaci, ka tsare ni da masu ce kuce komai tsokaci. A cikin lamari na san ka ƙara min tabbaci, dan alfarmar fito yi ka daɗa mana garkuwa, dan alfarmar fito yi ka daɗa mana garkuwa. Ya annabi garkuwa, ka cire mini damuwa, inda rogon da san ka shi ke ban nutsuwa.